Ba da jimawa ba ne manyan jami'an hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara haɗi da wasu muhimman masu ruwa da tsaki suka kai wata ziyarar aiki a London ƙarƙashin shirin na ba da ilimi mai inganci ga kowa da kowa, wato BESDA, da ake aiwatarwa a wannan jiha. A lokacin da suke ƙasar ta Turai dai, jami'an sun ziyarci makarantu da cibiyoyin ilimi da ofishin jakadanci da dai sauran muhimman wurare da suka samu ƙarin ilimi da darussa a ɓangarora daban-daban a fagen ba da ilimi. Shugaban zartar hukumar, Malam Abubakar Aliyu Maradun, ya dai jagoranci wani taron waɗanda suka shaidi wannan ziyara da ma sauran wasu masu ruwa da tsaki don tattaunawa kan waɗannan muhimman darussa da manufar ɗaukar mataki na gaba. Mahalarta taron sun dai ba da bahasi ɗaya bayan ɗaya akan muhimman darussan da suka koyo daga wannan tafiya da kuma yadda za a iya ɗabbaƙa su a sha'anin ba da ilimi bai ɗaya a jihar Zamfara. Shugaban zartar hukumar, Malam Abubakar Aliyu Maradun, wanda ya ce tafiyar ta yi armashi matuƙa, musamman ya bayyana tsarin tafiyar da makarantun gwamnati da suka gani a can a matsayin abin da ya fi jan hankalinsa.
Mai abu shine muka fahimta kuma wanda muka ji daɗi, muka ga cewa yana da kyau mu ma nan mu dawo da shi, shine su jama'a na wurin suna da muhimmin gudunmawa da suke bawa. Kusan mahiyancin kuɗin da ma ake sa a makarantar nasu sun yi yawa. Kaga wannan ya nuna mana cewa ba irin da mu muka ɗauka nan ba kawai sai a bar gwamnati da harkar ilimi, harka ce ta kowa.
Malam Abubakar Aliyu Maradun ya kuma sanar da kafa kwamiti mai wakilai 11 don ƙara tantance muhimman darussan da suka koyo daga wannan tafiya da kuma ba da shawarwari kan yadda gwamnati za ta aiwatar da su a wannan jiha.
Mataki-mataki waɗanda mu za mu iya aiwatarwa nan take. Kana ji abin na faɗi, za mu aiwatar. Na ba kwamitin sati ɗaya, waccan Monday ta sama insha Allah zai kawo.
Wannan tafiyar ƙarin ilimi dai ta samu halartar wakilan dindindin da manyan jami'an hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara da kuma wasu muhimman masu ruwa da tsaki a wannan fage. Jamilu Ibrahim Gusau.